Ta malam. Allah shi gafarta malam.
Na'am.
Za su masu kallo da sauraro za su ka gabatar da kanka da kuma matsayinka a wannan hidima.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Shaya Yushau Ahmad. Ni ne sakatare na kwamiti da ke lura da ayyukan da ake a Madina gaba ɗaya.
To yau gashi muna birnin Madina, me muke shaida a halin yanzu haka?
To, a taƙaice abin da yake tafiya a yanzu haka yan nan, za a ga motoci da guda shida. Wayannan motoci guda shida a tsarin aikin hajji na bana su ne motoci na alhazai na ƙarshe da za su tashi daga garin Madina zuwa Makka da izinin Allah madawar sarki. Suna ɗauke da alhazai 281 wanda suka zo a jirgin da aka haɗa Sokoto da Bauchi. Wannan su ne alhazan. A cikin wannan 281 akwai waɗanda aka cire fasfunan su, su kuma sun tafi ta jirgin ƙasa. Don haka kenan yanzu a cikin wannan jirgi, a cikin 400 da a 281, in ka cire guda tara, saura 272 kenan. Wayannan su ne yanzu muke ƙoƙarin tada su daga nan garin Makka ai Madina su kama hanya zuwa Makka in Allah ya yarda.
To kawai yanzu akwai wani tseko da ya tsare muku wani alhaji a cikin wannan hidima, ko nusu, ko rashin lafiya, ko rashin rai, ko wani abu da ya shafi
To alhamdulillah, dangane da rashin lafiya, gaskiya dai babu wata rashin lafiya mai tsanani a cikin alhazanmu gaba ɗaya da suka zo a garin Madina nan gurin har zuwa tafiyar su. Sai dai irin ɗan rashin lafiya kamar mura da sauran gajiya da sauran dai wa'yansu abubuwa ne. Amma dai a aikin hajjin bana babu wani alhajin da aka ce har an kwantar da ya a ban asibiti, dai kawai an ɗan musu treatment dai ko ɗan su huta da sauransu a ta ɓangaren lafiya kenan. Sa'an nan ko wani abu dai da ya zama to cewa ko a buge wani, ba a samu waɗannan ba da izinin Allah masa. Sai kuma mutum ɗaya ne ya samu tsaikon tafiya daga jirgi na biyu ya kwana, aka haɗa shi da jirgi na uku suka tafi. Wayannan kenan. Sai kuma alhazanmu guda biyu waɗanda su yanzu ba su ne kaɗai suka rage in wannan alhazan suka tafi, su kuma su ne wanda suka ɗan samu wani ibtila'i. Ɗaya daga cikinsu ya tafi da fasfot ɗin ɗaya, ya zo nan garin Madina aka hana shi shiga, aka mai da shi. Shi ne aka sako su a jirgin 'yan Sokoto, wanda yanzu haka yin nan suna wani gida da ake kira Tunar Ɗaiba, su guda biyu. Wayannan mutane guda biyun su ne ma za su riƙe ni yanzu nan haka sai na salame su ranar Lahadi in Allah da ni zan kama hanya daga nan zuwa Madina. Amma sauran alhazanmu duka yau za su tafi, har Amir Haji da sauran dukkan manya-manyan jami'ai na hukumar alhazai da sauran alhazanmu duka yau ne za su kama hanya su tafi a garin Makka. Sai dai daga cikin yan kwamitinmu na Madina akwai mutum guda huɗu wanda su kuma gobe Allah ya kai mu, bayan an sallama wannan jirgin, gobe in suka dan huta za su tafi. Ni kuma zan jira har zuwa Lahadin Allah ya da in biyo bayan su. Wannan dai su ne a dunkulallen abu da ya faru a garin Madina da izinin Allah.
To yanzu a taƙaice hankalin maniyata zai koma kan wani abu ne kuma daga wannan zango?
Na. To daga wannan zango da yanzu, alhamdulillah, in aka bar garin Makka za a ɗauki niyya, a garin Madina za a ɗauki niyyar umara ne. In aka ja ka sauke, shikenan duk mutumin zai yi aikin haji irin na tamattu'i, ma'ana aikin haji da umara. Kaga in ya soke umararsa, shi zai zauna ne a garin Makka ya huta. Tun da yau muna 27 ne ga watan Zulqa'ada, kaga saura kwana 3 ne ma wannan wata ya ƙare. Akwai wajen kwana 10 nan gaba kenan kafin ma a fara ƙoƙarin shirin fita garin Mina don a yi aikin haji. Duk mutumin da ya je Maka yanzu zai zauna ne ya ci gaba da ibada daga gidansa zuwa masauki zuwa masallaci, ya yi sallah, in ya samu damar dawafi ya dawafi. Sai kuma shirin fita ranar tarwiya, ranar 8 ga wata za a fita Mina. Daga nan washe gari 9 ga wata a tafi Arfa. Na kai Arfa aka dawo, yake nan aikin haji ya ƙare daidai wannan
Malam, wannan aiki a kullum kuna yin sa, kuma ko lokacin kuka yi shi kun da darussa. A wannan zama da aka yi na Madina ya zuwa yanzu, wasu darussa kuka ɗauka na inda ake buƙatar gyara ko kuma ɗaurewarsa a zaman alhazan jihar Bauchi a wannan?
Wallahi alhamdulillah, babban darsa da muka samu a wannan aikin hajjin bana, cewa gyare-gyare da kuma ɗan toshe-toshe da aka yi na guraren da aka samu matsaloli a bara, kusan har ga Allah duk wani gurin gyaran da suka riga suka yi, za mu iya cewa 70% ya gyaru. Kaga mun ɗauki darasi na cewa akwai bin tsari da kuma ɗaukar mataki akan gyara na bara. Kaga wannan yana da muhimmanci ga dukkan wanda yake wani abu. Idan an samu matsala a wani lokaci, to in ya gano matsalar ya gyara. To wannan taɓa wannan ɓangaren kenan. Sannan mun samu ƙarin wani abu akan aikin hajjin baya ko kuma shekarun baya. Alhazan bana sun ba da haɗin kai sosai, sun zo masu ladabi da biyayya da da'a. Ba mu samu wani Alhaji da ya rahin da'a a cikin alhazanmu ba da sauransu. To kaga wannan babban abin ayaba ne, wanda kuma alhamdulillahi daga cikin wannan kyawawan ɗabi'unsu da kyakkyawan manufarsu shine ma waɗansu da suka nemi su kawo musu hari na cuta, Allah ya tona musu asiri. Irin masu cutar alhazai ɗin nan, Allah ya tona musu asiri, aka kama su. Ba a cuci wani alhazin ba, an so a yi ƙoƙarin a cuta ne, amma alhamdulillah Allah ya tona musu asiri, har sun karɓi kuɗin, an ƙwace kuɗin kuma an mayarwa alhazai. A taƙaice dai, aikin hajjin bana gaskiya mun samu nasara daga Allah mana sarki da taimako wajen gudanar aikin hajjin, da kama daga zuwa zuwa tura su garin Maka. Yanzu hankali zai koma Maka da shirin me za a yi kuma wajen fita Arafa da izinin Allah madawar sarki. Wannan dai su ne.